Inda aka bani dama in zagi wani ko in aibanta wani a lokacin da nake wa'azi, ba a bani dama ba. Kuma na ga daga cikin wa'inda suke da'awar zage-zagen, hadda ma wa'inda suke ganin su ƙur'aniyun ne, su ba su ma yadda kila da hadisan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, bare su yadda da littattafan fiƙihu. Ko ku akramakallahu? To shi mai magana ya ce ƙur'ani kaɗai. To ga alƙur'anin ya hana zagi yana zagi, ga alƙur'anin ya hana ashar yana ashar. To idan yanzu muka zo muna wa'azi, ni ina zagi, shi wancan yana zagi, to mai ƙaramin zangon ilimi ya zai ya gane mai gaskiya? Za a iya ganewa? Sai ka faɗa. Duk an zama ɗaya ko? To yaya za a yi malamai masu wa'azi su zo suna zage-zage a tsakaninsu? Muna ƙanana, yalla bai, muna zuwa wajen maulidi. To ana karanta alburda. To sai mai alburda ya karanto, amartu kal khaira lakin ma tamartu bihi famastaqamtu fama qawli lakastaqimi. Abinda baitin yake cewa, amartukal khaira, ni na umurce ka da ka riƙa yin aikin alkhairi, walakin ma atamartu bihi, amma ni ban umarci kaina da aikin alkhairin ba. Saboda haka famastaqamtu, tunda ni ma ba a tsaye nake ba daram akan abin da nace a yi, fama qauli lakastaqimi, to kai ma magana ta ba za ta yi tasiri a wajenka ba. Ina fata mun fahimci wannan. Lokacin muna yara ƙanana ba mu san fassarar gurin ba. Idan daga cikin masallaci malamai suka karanto amartu kal khaira lakin ma atamartu bihi famastaqamtu fama qawli lakastaqimi, mu kuma muna waje sai mu ce matan gidanmu da rowa sai yawan aike, ba ni kaɗai nike ɗa ba, je ki aiki wani. Mun gane wannan? To ba ya yiwuwa malamai su ce suna so su shiryar da al'umma, amma gaba ɗaya a midiya an cika midiya da zage-zagen juna. Wannan malami ya zagi wannan, wannan ya aibanta wannan, wannan ya ɓata wannan. To yaushe mutane za su gane addini? Nassin Alƙur'ani mai girma Allah ya ce mana ud'u ila sabili rabbika bil hikma wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah ya umarci mai wa'azi, ud'u ila sabili rabbika, riƙa yin kira zuwa ga bin hanyar Ubangijinka, bil hikimati, da hikima ɗaya, wal mau'izatul hasana, da wa'azi mai kyau biyu, wajadilhum billati hiya ahsan. In za a yi debate, kai debate din. Sai aka ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, Ubangijinka shi yafi sanin waye batacce, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sanin waye shiryayye.
Ni idan na zo kan wannan ayar, sai in hararo wani hadisi can da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu mudga ko thumma yakunu alaqa mithla dhalik. Mataki uku: maniye kwana 40, gudan jini ya kwana 40, tsoka ce kwana 40. Thumma yursalu ilaihi almaluk, sannan sai a aiko mai da mala'ika Jibrilu. Fa yunfahu fihi ruh, sai hura mai rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, kuma a umurce shi da kalmomi huɗu: bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Sai mala'ikan nan ya rubuta mai kalmomi huɗu. Arzikin da za ka samu a duniya tun ran gini ran zane, haɗamarka, satarka, bin son zuciyarka, wallahi billahi ba zai sa ka samu abin da Allah bai rubuta za ka samu ba. Abin da za ka je ka ɗauke ka sace, inda za ka yi haƙuri ba ka sace ba, to Allah zai kawo maka shi free. A rubuta arzikin shi, a rubuta irin aikin shi, a rubuta ran da zai mutu, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, an rubuta tun yana cikin cikin mahaifiyarsa. Sai manzon Allah ya ce shi yasa sai ka ga mutum ya amalu bi amali ahlil janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbaqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljanna. Dan wuta ne, a ƙarshen rayuwa sai ya canza, sai koma yana aiki irin na 'yan wuta faye da huluha, sai shiga wutar. Ko kuma kaga mutum yana ta aiki irin na 'yan wuta hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, sauran zira'i da ya shiga wutar. Ashe rubutun can ɗan aljanna ne, ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya koma ya canza, yana aiki irin na 'yan aljanna faye da kuluha, sai ya shige ta. Fa idan ka zo kafiri, ka san wani mai wa'azin bai da kan komai akan shi sai kafirci. Wane kafiri ne, wane dan wuta ne, wane fasiki ne, wane munafiki ne. Kai kullum amma yara su raɗa maka malam mai 'yan wuta. Kullum kai baka da aiki sai kai mutane wuta, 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 wuta. To kai karan kanka baka tsallake abin da hadisin nan ya faɗi ba, baka san a me aka rubuta ka ba. Shin kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne? Na taɓa karanta wani hadisi, ana zaune a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai wani ya tuna laifin da wani ke yi, sai ce wallahi inna Allah la yaghfiru li fulan, wallahi Allah ba zai gafarta ma wani ba. Sai ga mala'ika Jibrilu, Allah yana tambaya man zallazi ya ta'ala ala Allah gafira li fulan, wa ke rantsuwa ba zan gafarta ma wani ba? To na gafarta mishi, kai kuma na bata aikinka. Dangane da wannan, ya kamata malamai su ji tausayin wannan al'umma don Allah, don girman Allah. Ku dubi bayan Allah nan da suka zo masallaci da wuri. Ai da mafi yawancin kunnan kun san ba za a yi wa'azi ba, ba za ku zauna ku yi tasbihi ko karatun Alkur'ani ba, kowa zai bari sai daidai time ɗin da za a yi juma'a ya so. Amma Allah ya tara al'umma su zo masallaci don su ji mai Allah ya ce, mai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, shi kenan ai ta habaici, ai ta zagi, ai ta cin mutunci. Ta wace hanya mutane za su gane addini da wannan zage-zagen da malamai suka ɗauka suna yi a midiya? Wallahi, wallahi wannan ɗabi'ar ba za ta taimake mu ba. Kuma malaman da suka gabata sorting out na matsalolinsu ba. Bare yau Allah ya mana arzikin wayan nan. Yau in dai zan maka na adalci, sai Allah ya kaddara limamin masallacin nan, sai na ji ya karanta wata aya bisa kuskure ko wani hadisi. Ba nan ya makallawa, assalamu alaikum, mu gaisa da fara'a da murya komai. Akarmakallahu, ran nan kana kan mumbari, ina cikin masallacin nan, na ji ka fassara aya kaza da kaza akan kaza da kaza. Ni kuma akarmakallahu, a matsayin mu ni da kai almajiran marigayi Sheikh Abubakar Gumi, ba haka ne malam na fassara aya. Nasihan nan don neman yardar Allah, ban yi dan in burge ba, ban yi dan in tozarta shi ba, ban yi dan in nuna ni mai ilimi ba ne, ban yi dan in ce ni na sani ba. Wallahi billahi Allah zai jefa mai ilhama ya anshi wannan gyara hannu biyu kuma ya zo ya gyara. To na zo na fantsama gyaran a midiya dan ɗaukawa na jahili ne ni ne mai ilimi. Yaushe za mu ci gaba da irin wannan munanan ɗabi'u? Na taɓa ganin wani abu da ya faru tsakanin Shehu Usman ɗan Fodiyo da wani babban malami a Borno, ana ce mai Mustapha Gwani. Lokacin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya fara wa'azi, irin sharrance-sharrancen da aka yi ta yi ma ƙungiyar Izala, irin shi aka riƙa yi ma Shehu Usman ɗan Fodiyo. Na taɓa jin wani mai wa'azi a da a unguwan nan ma yake, Allah ya kiyaye. Ya ce da shi malamin Islamiyya ne a makarantar matan aure. Ya ce matan sun kai guda 100, ba wadda bai amfani da ita ba sai guda ɗaya. Kila za ku tuna waye. Allah ya kiyaye. To irin wannan sharrance-sharrancen, ko a ce ɗan Izala ya je ya sau ƙwaryar nono ya ba uwarshi, ya ce ga nonon ta da ya sha. Duk an yi wannan ya wuce. Mu nan yanzu an yi lokacin da idan ne kwana 7 a gida, to sati 2 ina kurkukun ƙofar doka a Zaria. Duk an wuce wannan gurin, yanzu ya zama tarihi. To haka aka riƙa yi ma Shehu Usman ɗan Fodiyo irin wannan sharrance-sharrance. Shi Mustapha Gwani da ya tashi zai ƙalubanci Shehu Usman ɗan Fodiyo, sai rubuto mai wasiƙa a larabce, a waƙe, ba zagi, ba cin mutunci, ba wulakanci. Ya rubuto yana cewa Shehu Usman ɗan Fodiyo: alaika minna tuhuyatin mubarakatan, shamamna miskan wa sukan man yulaqina, ayabna fodiya qum anzur ulal juhala li'ilmihin yafqahuna ad-din wad-duna, famna ziyarata niswanin liwa'zika id khattu ar-rijali biniswanin kafashaina, la tafa'alan ma yu'addi lil ma'ayibi id. Haka abinda ya fara cewa: alaika minna tuhuyatin mubarakatan, gaisuwa mai albarka ta tabbata gare ka ya Shehu Usman dan Fodiyo, shamamna miskan wa sukkan, wadda ta shafi turaren almiski da sukari ga duk wanda ya haɗu da wannan wasiƙa. Ya zagi Shehu Usman? Ba zagi, ba wulakanci. To sai da ya gama wannan sai ce: ayabna Fodiyo, ya kai dan Fodiyo, famna ziyarata niswanin liwa'azika, ka hana mata zuwa wajen wa'azinka, iz domin kalɗin rijali bi niswanin ka fashaina, haɗuwan maza da mata a wa'azi ya isa ya zama aibi gare mu. La tafa'alan ma yu'addi lil mu'aibi, kada ka zo da sunan wa'azi kana kuma aikata abin da yake aibi ne. Da Shehu Usman dan Fodiyo ya karanta wasiƙar ya gani, sai miƙa ma sakataransa kuma ƙanin shi, Wazirin Gwandu, Abdullahi Gwandu, ya miƙa mai wasiƙa ya ce karanta ka ba shi amsa, yaro ne ɗan uwanka.
Shi ma bayan ya karanta waƙar a waƙe a larabce, shi ma sai ya ɗauki wannan wazanin waƙar sai ya maida mai da raddi kamar haka, shi ma ba zagi ba cin mutunci. Ya ɗau alƙalami yana cewa ya ayyu hadha allazi qad jaa yarshuna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna nasata juhudaka lakin laita tu'dhirna wa qulta subhana hadha kana buhtana inna ash-shayatin in ja'u limajlisina hum man yabuthuna su'al qawli dugyana lasna nukhalidu bi nuswanin wa kayfa wadha kunna nuhadhiru lakin qultu sallamna in kana dhaka walakin la usallimu an yutrakna bil jahli hamlan kana yu'zina hadha al bilad wajanna qaumaha garaku. Haka dai shi ma ya bashi a rubuce, yace ya ayyu hadha alladhi qad ja'a yarshuduna, ya kai wannan bawan Allah dan uwa da yazo yana shiryar da mu, sam'an lima qulta, mun ji abin da ka faɗi, amma fasma anta ma qulna, kai ma saurari abin da za mu faɗi. Nasata juhudaka, kayi nasiha iyakar ƙoƙarinka, lakin sai dai dan me ba an shi uzurinmu ba. Wa qulta, kace subhana, sarki ya tabbata ga Allah, haza kana buhutanan, wannan kiran ƙarya ne. Yace mu a wa'azinmu lasna nukhalidu bi niswani, mu ba ma cuɗanya maza da mata, wa kaifa waza, ya zami me haka? Sai ce in kana zaka, to in ma muna yin hakan, walakin la usallimu an yutrakna bil jahli hamlan kana yuzina, to in ma muna yin hakan, to ai da mu bar maza da matan da jahilci gara mu haɗa su guri gudan mai masu azi, daga nan ne za su gane cuɗayyan ma haramun ne. Yace wa qila tuhudasu lil aqwami aqdiyatan bi qadari ma ahdathuhu min al fujuri. Mai risala akramaka Allah ya ce ya halatta ai ma mutane hukunci da abin da suka zo da shi a zamaninsu. Ya ce wannan gari mun samu ƙasar abubuwa sun rikice, matan malam tana hawa bori, misali ne a da, da kaza da tsafe-tsafe da abubuwa. To shine muka tashi, kaga shi da ya rubuto takardar bai zagi ba bai cin mutunci ba, shi mai ba da amsa ba zagi ba cin mutunci. To amma yanzu malamai su shiga midiya ana zage-zage da sunan wa'azi, wannan ya danna ma wannan zagi, wannan ya yi ma wannan lakabi. Ni ra'ayina ne, ku yi haƙuri don Allah, fahimta ta ce, ko da na yi kuskure ku yafe mu, fahimta ta ce. Kun ga hatta wa'innan masu ra'ayin ba ‘yan ƙura'aniyun ɗinnan da ba su yarda da hadisi ba, ni ban so in ina wa'azi in ce masu ‘yan ƙalaƙato ko in ce masu mai tatsi ne, ba dai ce makansu suka yi ƙura'aniyun ba, to in kira su mana da sunansu da suka raɗa makansu. Sammuhu bi aba'ihim huwa aqsadu indallah, kira su da sunan da suka yarda da shi. Da wannan sunan za ka ɗauki dalilanka da hujjojinka ka faɗi abin da za ka fito da su daga kuskuren da suke a kai. Kuma nassin Alƙur'ani Allah ya wala tanabazu bil alqab, yi ma juna laƙubban da mutane ba sa so. Har Allah ya ce mana bi isa ismul fusuq badal iman, tur da sunan da kuke kiransu da shi ban imani, sunan da ba sa so na fasikanci. Har Allah ya ce wa malam ya tuba, wanda bai tuba ba. To kaga idan ina so in wanda ya karkace wa'azi ba da aibanta ba, kai ɗan alaƙato, kai ɗan mai tatsi, kai kaza, kai ɗan kaza, kai ɗan kaza, ya za a yi ni ko ya za a yi saurare ni? Amma yanzu agramaka Allahu, sai na zo muna magana muna tattaunawa da wanda bai yarda da hadisi ba. Kafin ya zo sai na so aika aka so kifi soyayye, na aje Five Alive nan gefe, na aje ruwa, na ce to mu zauna mu ɗan tattauna. Muka fara tattaunawa, yana cin kifi, sai da muka gama cin kifi muka koshi, Na ce to akramaka Allah, Allah fa ya hana a ci abin da ba a yanka ba, kuma kifin nan ba mu yanka ba, ya za a yi? Koko Allah ya hana. Kaga daga nan muƙabala ta ɗan fara tashi ko? Sai na ce akramaka Allah, Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna, ku yi haƙuri in ne kuskuren ayar, kun ga ba mai jan baki kusa da ni. Inna anzalna ilaykal kitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kila na karanta daidai. Allah yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle haƙiƙa mu mun saukan maka da littafin Alƙur'ani litubayyana linnasu, don ka bayyana ma mutane ma nuzila ilaihi, abin da aka saukan masu. To wai wannan bayanin da aka ce manzon Allah ya yi, sai manzon Allah ya zo ya karantar da mu Alƙur'ani, sai ya bayani daki-daki. Wannan aya da Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ga abin da ake nufi da zakka. In kuɗinka sun kai kaza, ka fitar da kaza. In yawan awakinka sun kai kaza, ka fitar da kaza. In raƙumanka sun kai adadi kaza, ka fitar da guda kaza. In shanunka sun kai yawan ka, ba wannan shine litubayyana linnasi ba? To yanzu wannan bayanin da manzon Allah ya, sai wani sahabi ya riƙe bayanin, sai ya gaya ma tabi'i, sai ya gaya ma tabi'i tabi'ina, sai ta har abin ya gangaro ya kawo kanmu. Sai a ce don me manzon Allah ya yi wannan bayani? Wannan ba shi ba ne hadisi. Banda wannan, akramakallahu, Allah mai girma da ɗaukaka a cikin littafin Alƙur'ani mai girma ya ce, lokaci? To bari in ƙarasa wannan misalin. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, bari in kawo misalin, in ya so in ayat ta zo sai in fassara. Inda Allah mai girma da ɗaukaka ake cewa wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Wa'inda suka mutu daga cikinku suka bar matansu na aure, to wa'innan matan aure Allah ya bar wasiya cewa kar a kuskura a fitar da su daga gidan mijinsu sai sun yi tsawon shekara ɗaya, kuma mata'an ilal hauli, a ci da ciyar da su abinci gaira ikhraj, ba tare da an fitar da su ba. Ai akwai wannan ayar a Qur'ani. To wata aya kuma sai ta ce wallazina yutawaffawna minkum yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Matayen da mazajensu suka mutu suka bar su za su zauna su yi idda wata 4 da kwana 10. Nan an ce wata 4 da kwana 10, can an ce za a bar su su zauna shekara ɗaya a ci gaba da ciyar da su gaira ikhraj. To akramakallahu, wanda bai yarda da hadisi ba, ya zami mu gane wace aya zami aiki da ita cikin biyun nan? Wadda aka ce wata 4 da kwana 10, ko wadda za a zauna tsawon shekara ɗaya ana ciyar da su gaira ikhraj? Akramakallahu, Allah ya ce fattaqullaha mastada'tum. Wani gurin Allah ya ce fattaqullaha haqqa tuqatihi. Haqqa tuqatihin za mu yi ko mastada'tum? Ina zan bambance? Allah ya ce wala yusalu an dhanbihi insun wala jan. Waccan kuma Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilayhi wala nas'alanna al-mursalin. Akramaka Allah, tunda ba a yadda da hadisi ba, wacce za mu yi aiki da ita cikin ayoyin nan? Cikin sauƙi, ba faɗa, ba zagi, ba cin mutunci. Fata na da dai iyayenmu malamai za su yi haƙuri a daina zage-zagen nan. Wallahi billahi, ƙalubalen da ke gabanmu, dubi aikin da Lakurawa suke yi a Kebbi, dubi abin da yake faruwa a kan bandit tsakanin Sokoto, Zamfara, Katsina, wani ɓangare a jihar Kaduna. Dubi abin da yake faruwa duk gaba ɗaya yanzu an ɗauke hankalin mutane Daga yi ma mutane wa'azi akan wa'innan abubuwa. An ɗauke hankalinmu gaba ɗaya, an koma faɗa a midiya. An ɗauke hankali, ba lokacin da za a gaya ma 'yan kasuwa su gyara harkar kasuwanci, ba lokacin da za a gaya ma mashaya giya su gyaru, ba lokacin da za a gaya ma mazinata su gyara, ba lokacin duk barnan nan da ake an jingine ta, kawai malamai sun koma faɗa a midiya. Akwai gyara cikin al'ummanmu. Mu yi salati wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabin mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu.